Saboda kana daƙiƙi ka rasa abin da zaka nemi followers da shi sai annabinka?
An gaya muku Allah ya aiko manzon Allah ne dan ai wasa da shi?
To duk wanda ya ƙara cewa ku yi masa following dan manzan Allah ko ku yi masa liking dan manzan Allah.
In dai ba addinin Musulunci yake ba gudunmawa ba, ku zagi uwarsa.
To darajar annabinmu ta fi ƙarfin ku tsaya kuna neman followers ko likers, sai dai ku nemi aljanna da shi.
Dan girman Ubangijin da ya halicci Annabi Adamu, 'yan uwa, a daina wasa da manzon Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa'annan matasan, Allah saka musu da alheri. Maganar su gaskiya ne. Wallahi manzon Allah ba abun wasa ba ne. Bai kamata a dinga sa manzon Allah cikin lamari na shirme da hauka da hayaniya ba. Wallahi manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Ba mu girmama manzon Allah yadda ya kamata a girmama sa ba. Ka ji sahabin manzon Allah Barra ibn Azib ya ce, in kana la ya'ti alayya sanatu uridu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in fa atahayyabu minhu. Wannan sahabin manzon Allah ne, kullum sai sun haɗu da manzon Allah sau biyar a masallaci, kullum yana fadar manzon Allah. Amma kaji ya ce yakan yi shekara guda, ya ce yakan yi shekara guda yana so ya tambayi manzon Allah akan wani mas'ala, yana so ya tambayi manzon Allah akan abu mai muhimmanci. Yace shekara guda wallahi sai bakin sa ya nauyi, saboda yadda yake ganin darajar manzon Allah, saboda yadda manzon Allah yake masa ƙwarjini, saboda yadda yake ganin girman manzon Allah. Wallahi shekara sai ya kasa tambayan manzon Allah akan mas'ala guda ɗaya mai muhimmanci fa, ba shirme ba, abu mai muhimmanci, amma shekara guda baya iya saboda yadda yake ganin darajar manzon Allah. Amma mu yanzu saboda an mayar da manzon Allah araha, kawai wani sai ya zo yana cewa ku yi min following don manzon Allah. Kana zuwa shafinsa kaga duk abin da ke shafinsa kuma abin da ke fusata Allah ne da manzonsa. Me haka? Ku min liking don manzon Allah. Me zaka yi da liking din? Zaka zuba a juhunka ne ko zaka dafa ne ka ci? Akan lamari na shirme haka a dinga sa manzon Allah. Wallahi manzon Allah ba abun wasa ba ne. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Imamu Malik dan Anas aka ce idza zukira nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taghayyara launuhu. Daga an ambaci sunan manzon Allah, Imamu Malik sai kaga launinsa ya canja, ya shiga taitayinsa haka, ya sadda kansa ƙasa, jikinsa ya sanyi. Daga an ambaci manzon Allah sai kaga ya shiga taitayinsa, ya sadda kansa ƙasa. Sai wata rana aka tambaye sa me yasa yake haka, sai ya ce ai ba ku ga abun da na kalla ba ne. Ce na koyi haka ne wajen malami na Muhammad ibn al-Munkadir. Yace la nakadu nas'aluhu an hadithin abadan illa yabki hatta narhamahu. Imam Malik ya ce ai malami na Muhammad ibn al-Munkadir ya ce ba ma ma iya tambayar sa akan hadisin manzon Allah, saboda daga mun tambaye sa akan hadisin manzon Allah, daga an ambaci manzon Allah ko hadisin manzon Allah, kawai sai ya sa kuka saboda shauƙin manzon Allah, saboda girmama manzon Allah. Daga an tambaye sa akan hadisin manzon Allah sai ya sa kuka, ya sa kuka. Imam Malik ya ce hatta narhamahu, hatta narhamahu, har sai mun ji tausayin sa, har sai tausayinsa ya kama mu yadda yakan ta sharɓan kuka daga an ambaci manzon Allah ko hadisin manzon Allah. Muhammad ibn al-Munkadir. Wannan su suka san darajar manzon Allah. Amma ka zo kana sa manzon Allah cikin lamari na shirme, lamari na hauka, ka dinga sa manzon Allah a ciki, wallahi wannan ba girmama manzon Allah ba. Allah ya tura manzon Allah don mu girmama shi, mu darajanta shi, mu karfafe shi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ce ya aiko manzon Allah don mu girmama shi, mu darajanta shi. Na daga cikin girmama manzon Allah ka dinga sasa cikin lamari na shirme, lamari na hauka haka. To ya kamata ƴan uwa mu daina wannan, mu daina wannan. Sai gyaran da za mu musu, suka ce duk wanda ya ce ku min following don manzon Allah, in dai ba abubuwan addini yake yaɗa shafinsa ba, ku zagi uwarsa. Haka suka ce. Ta wannan kuskure ne, a za mu musu gyara, wannan kuskure ne. Kawai duk wanda kuka ga haka, ka ku zage sa, ko ku wuce, ko kuma ku tsaya ku yi masa nasiha, ku nuna masa bai kamata ya haka ba, manzon Allah ya fi ƙarfin wasa, ya daina haka ɗin. Ku yi masa nasiha ko kuma ku wuce, amma kada ku zagi kowa, saboda zagarsa kuma a kun yi abin da zai fusata manzon Allah ne, manzon Allah baya son haka. Muna fata Ubangiji Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah da girmama sa da biyayya gare sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.